Wai shin har yaushe zan daina ganin irin wannan baƙin cikin? Har yanzu a ce Barca ta ci gaba da shan irin wannan wahalan ta jan kati, wato red card. Domin a yau irin wannan abin ina jin tamkar an rubuta ne a rubutun tarihin Barcelona. Tabbas a yau kowa yana cike da fushi. Domin abin da muka gani a cikin filin wasa na tsawon mintuna 90, har yanzu na kasa samun wani bayani wanda zai kwantar min da hankali. Na tsaya na kalli wasan a gaban talabijin har na tsawon mintuna 90. Ina da yaƙinin cewa wayannan 'yan wasanni goman ba su yi wani abu ko kaɗan ba. Waɗanda su wayannan 'yan wasan ba su ma damu cewa suna fafata wasan cin kofin zakarun Turai kwata-kwata ba. Amma na ware sunan ɗan wasa Lamine domin shari'arsa ta daban ce. Kuma abin mamaki game da shi shine cewa yaron matashin ɗan wasa mai shekaru 18 ne kacal, amma kuma yake nuna wa ƙungiyar yadda za ta fafata wasan gasar zakarun Turai. Kuma a gefe guda ɗan wasa Marcus Rashford ya riga da ya kai wani matsayi wanda ba zai samu nasara ba. Ɗan wasa Rashford ya kasance wani mutum ne wanda ya san yadda ake gudu kawai, domin ɗan wasan yana rasa adadin cin ƙwallaye fiye da kima, sannan kuma tabbas ba za a iya biyan euro miliyan 30 akan wannan ɗan wasan ba. A gaskiya ne cewa jan katin ɗan wasa Pau Cubarsi ya daidaita wasan sosai ta ɓangaren Atlantico. Domin ƙungiya ce wacce ta zo da ƙasa a gwiwa, sannan kuma ta san cewa ba za ta iya yin gogayya da Barcelona ba. Amma kuma ba za mu iya karkata wannan muhawarar game da cewa an yi wa Barca fashi ko kuma akasin hakan ba. Domin duk wasan da Barca ba ta yi nasara ba, to ba a yi shi da ƙarfin da ake buƙata ba. Kuma a yau ba wai ina nan domin in gaya muku game da cewa ku yi imani da wannan rashin nasaran ba. Kuma a gaskiya ni ban yarda da irin wannan lokacin ba. Raunin da Barca take fama da shi na jan kati ya kasance abin sabo. Kuma ina fatan nan da nan za ta warke yayin da kwanaki ke shuɗewa. Amma kuma babu shakka wannan wasan kwaikwayon da muke gani na yau da kullum ya kasance abin mamaki. Shin menene abu na farko da yake zuwa ranku idan kuka kalli wannan hoton? A gare ni, ina da abubuwa da yawa domin bayyanawa. A ranar 6 ga watan Mayu shekarar 2009 za a fafata wasan zagaye na biyu na wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakarun Turai, inda wasan ke gudana tsakanin Barca da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Wasan zagayen farko dai ya ƙare ne babu ci a filin wasa na Camp Nou. Hakan zai kasance abin mamaki ne domin a tilastawa Barca ta tsira a filin wasa na Stamford Bridge da ke ƙarƙashin kulawan Chelsea. Mintuna 9 kenan aka zira ƙwallon da Barca ta kasa jurewa, yayin da Barca ta tayar da wuta a filin wasa na London. Chelsea ta zama ƙatti sannan kuma tana ƙara komai ta hanyar amfani da harin ramawa. A lokacin babu fitattun masu tsaron bayan Barca Rafa Marquez ko kuma ɗan wasa Carles Puyol a cikin filin wasan. Hakan zai kasance abu ne mai wahala ga Barca a wannan daren, domin Barcelona ta sha wahala sosai a filin wasa na Stamford Bridge. Mai tsaron raga Victor Valdes ya fuskanci matsin lamba akan Didier Drogba, wato taran Chelsea. Kuma Barca ba ta samu hanyar shiga katangar da mai tsaron raga Peter Cech ke tsaro ba, wato mai tsaron ragan Chelsea. Wasan ya kasance cike da cece-kuce ta hanyar wani zargi da ake yi na fashi da kuma wani abin da Barcelona ta yi cike da mamaki, tare kuma da wani jan kati mara adalci da aka bai wa ɗan wasa Eric Abidal. Daga nan Barca ta yi ƙasa da 'yan wasa 10 ta fara faɗawa cikin damuwa. Yanayin ya yi kama da an rubuta shi ne kawai akan ƙungiyar da take babban birnin Catalonia, wato Barca. Amma Barca tana da abubuwan da za ta iya bayyana shi a wani lokaci ƙalilan. Sannan kuma lokacin da mintuna na 93 ya iso, ɗan wasa Dani Alves ya ƙetare ƙwallon ta hanyar da Messi ya karɓe ta a gefen hagu. Messi bai tsaya domin jan iskan oxygen ba ko kuma neman wani sarari, amma kuma ya samu haske inda ya mayar da ita baya, sai da ɗan wasa Andres Iniesta ya bayyana, ya yi harbi da kafar dama mai tsafta. Sannan daga wannan lokacin ne aka kalli raga ya girgiza, sannan kuma duniya ta gurgusa, gidan Stamford Bridge ya daskare. A wannan lokacin duniya ta fashe, Pep Guardiola ya rasa hankalinsa, Andres Iniesta ya gudu. Barcelona ta samu nasarar kaiwa zuwa wasan ƙarshe na gasar zakarun Turai tare da mazaje 10. 'Yan wasan Barcelona 10 ne su suka samu nasarar kammala wasan sakamakon jan kati da aka bai wa ɗan wasa Eric Abidal. Sun samu nasarar yin hakan ne akan kowa, akan komai, akan kaddara da kuma tarihi da kanta. Wannan ƙwallon ba kawai ta ceci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba ne, sannan kuma ta canza zamani. Ba tare da wannan bugun ba, Barca ba za ta yi sextuple ba, wato kofuna shida a kakar wasa ɗaya. Sannan kuma ba tare da sextuple ba, babu treble. Sannan kuma ba tare da ƙwallon golazo da ɗan wasa Andres Iniesta ya ci ba, da ƙwallon ƙafa a yau ba za ta kasance da bambanci ba. Domin kuwa abin da ya kasance mai cike da cece-kuce ya kasance abin da ya kasance mai cike da ban mamaki. Duk abin da ya kasance kuke so ba komai ba ne face tarihi. Domin a wannan daren Dare ne wanda ya kasance ɗan wasa Andres Iniesta ya rubuta sunansa da ɗaya daga cikin hatsarinsa.